Wanda nake so da ki faɗi gaskiya ko kuma mu tattara ku kai ku kotu.
Wallahi ranka ya daɗe, wallahi ba kashe shi ne ba. Rashin lafiya ya kuma su ma sun san da rashin lafiyar tashi. Kawai sun yi hakan ne domin da biya wata ƙuduri a zuciyarsu saboda su mun ƙazafi.
Hajiya, kin ji abin da ta ce.
Abubuwa da yawa sun faru dangane da mugun halin da take yi. Shi yasa ɗanta ya taɓa ƙwanta iya kallonta, shi yasa ta yi ƙoƙarin kashe shi saboda kan mahaifinsa ya dawo ya gaya masa.
Hajiya, ina uban yaron yake? Yana da rai ko ya mutu?
Yana nan da ransa, tafiya.
Hajiya, ku me yasa kuke tunanin ita ta kashe wannan yaro?
Tun da mijinta ya yi tafiya, take neman maza kuma take kasu cikin gida.
Hajiya, shin wannan abu da take yi menene shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Hajiya in baki tuba wa Allah ba sai wuta ya ƙona ki saboda kin mun ƙazafi.
Hajiya, wannan kes ɗin naku ya kamata a kai ku kotu. Saboda yau Juma'a, sai ran Litinin Allah da za a kai ku kotu gaba ki ɗaya.
Mun gode yalla. Tashi lafiya. Mun gode.
Bello,
Ya magana mutane da muka yi su
wallahi mun kai su, alƙali yanke musu hukunci. An kai su gidan prison.
A yanzu haka ana cikin
Wallahi. Bello, ya magana matan nan kuwa wacce aka kata kashe ɗanta?
Tana nan wallahi, tana nan ciki. Kai yaya, zamani ya lalace. In ba tsabar rashin mutunci ba, ke matan da kina mata aure kika kawo maza cikin gidan mijinki. Idan ba haka ba, ke wannan matar saboda tsabagen rashin mutunci, kika kawo maza gidan mijinki. Saboda kin ga baya nan. Kuma daga ƙarshe in kika yi ba, kuma ki kashe shi.
Ai akwai irin su suna nan da yawa, sai dai kawai Allah ya gyara. Kuma Bello, ni yadda nake ganin basirata, ina ganin kamar ba za ta iya aikata haka.
Ni gaskiya a irin wannan zuciya ta kuma take da mata.
Haba Bello, ai ba dukkan su suka zama ɗaya.
Ko?
Sai ba ta gari ba muguwa ba.
Yaya, Gaskiya mata suna sha'ani iri-iri a duniya.
Bello. Ai sun wanda rayuwar Bello.
Allah ya sa.
Salamu alaikum.
Abbas,
Na'am.
yanzu ka zo?
Yanzu nake tafi, na je can gida na ga an rufe ƙofa har da kwano. To ko Rahman ba ta nan ne?
Bata, ga waje. To zauna mana.
Bismillah. Hajiya, ya na ga kin canja wani kina cikin wani tunani.
Zan gaya ka huta yanzu.
Hajiya, gaskiya idan ba kin gaya min ba, hankali na ba zai kwanta.
To, matarka tana police station.
Na'am? Me ta yi? Hajiya, dan Allah ki bari. Idan wani abu ta yi, ki gaya min.
Tana police station sakamakon kashe ɗanka Awwal da ta yi.
Najib, ka kusan mai bakin ka yake faɗa?
Yaya, Rahama ta aikata baƙar saƙa kuma ta aikata abubuwa waɗanda zan gaya maka su.
Duk abin da na gaya ma a game da Rahama, babu abin da bata aikata ba.
Allah sarki Awwal. Lokacin ina Rasha, duk motsi duk juyi ina tunani a kansa akan wannan rashin lafiya. Burina idan na dawo inda fafi wannan rashin lafiyar tasa, sai na ga ya samu sauƙi. Na yi ba za mu gana ba. Allah ya ji kansa.
Ka daina yawan kuka a wasu, in ba so kake ka tayar min da hankali. Tunda ya rasu, kai ta mai addu'a.
Wannan abu ya cika abin mamaki. Ko ya aka yi Rahama ta aikata wannan abin mamaki? Ita take da tsantsani akan wannan yaro. Anya kuwa Rahama ba ga mota ba. Yadda take da tsantseni amma har ta aikata wannan aiki.
Dan Allah ya ka daina wannan kukan.
Najib, dole ne ya ringa wannan kukan. Shikenan ni baƙin ciki ya auri zuciyata.
Abbas, Abbas, dan Allah ka taimaka. Abbas, na shiga uku na Najib ya cuce ni. Ka fitar da ni daga gangin da nake ciki, wallahi Najib ya cuce ni. Wallahi Najib yana so ya min shirin da har abada ba zan manta da shi ba. Dan Allah Abbas.
Rahama, ki daina kuka.
Na.
Komai zai zo.
Rahama, ina so ki daina kuka. Ki saurare ni ni magana ta gaskiya.
To, na jin ka.
Rahama, tsakanin in na tambaye ki gaskiya za ki gaya mana tsakanin ki da Allah.
Na. Wallahi tallahi zan faɗa maka tsakanina da Allah.
Ke ce kika kashe Awwal?
Haba Abbas, ya zan yi na kashe Awal kamar ba ni na haife shi ba? Yau ko da a ce ba ni na haife Awal ba, wallahi ba zan iya kashe shi ba. Ba zan iya kisan kai a rayuwata ba.
Gaskiya ne bayan tafiya ta kina kawo maza cikin gidana?
Ban taɓa mu'amala da wani namiji ba a bayanka. Ba zan taɓa cin amanarka ba. Ya kamata ka tuna da ɗabi'una na baya. Kawai sun mun kasafi ne saboda na ci biya neme ni na ki yadda.
Ban gane abin da kike nufi.
Bayan baka nan, Najib ya ci gaba da zuwa yana tambaya na kuɗi, ni kuma ina bashi ba don komai ba a matsayin shi na ganin. Wannan ne ta sa ya samu damar da yake gaya mun maganganu. Yana so na bi dokin zuciyarsa. Na nuna masa ban gane ba. Sai ya nuna min cewa shi yana nema na ne da alfasha.
Kai, lafiya?
Hajiya, wannan duk masifar da ta faru a gidan nan shi ya haɗa ta.
Ya za ka ce haka, me hujjarka?
Rahama ta gaya min komai kuma ba za ta masa ƙarya ba.
Kai tsaya, dakata, in gaya maka. Mu mun san wani kaidi na ya mace. Da gaya ma gaskiya za ta yi? Ba dole ta kare kanta ba? Ai duk hanyar da za ta bi ta fidda kanta shi za ta yi.
Wallahi Hajiya, Rahama ba za ta masa ƙarya ba.
To in haka ne, ai ba shi za ka yi wa ba, ni za ka yi wa. Tunda duk abin da ya faru a kan idona ya faru.
Ni ba haka nake nufi ba Hajiya.
Dakata, idan ma wannan yarinya shanye ka ta yi, to yau yau ɗin nan sai ka farka. Tunda ba ka so a ce ta yi laifi. To ya ma za a yi kai wannan mummunan aikin ka ce wai ƙage aka mata? Amma za a kira shaidu su gaya maka waɗanda suka ga abin da ya faru.
Yaya, a gaskiya da yadda na san ka da saurin fuskanta al'amura, ban yi tunanin za ka yi saurin makance akan wannan al'amari ba.
Yadda na san ka da saurin fuskantar al'amura, amma zan kama ka shaida.
Abbas! Lalle lalle ne. Kai sauri ka je ka sauwaƙe a yarinyar nan tun kafin a shiga kotu.
Hajiya, Hajiya, dan Allah dan Annabi ki bari, ki bari a gama bincike.
Ka ji na gaya ma.
Na yadda idan na kama yarinyar nan laifi wallahi ba zan yafe mata ba.
Awo, kokwanto ma kake yi? Kana nufin abin da muka gaya ma ba gaskiya ba ne? To abin da zan gaya ma na ƙarshe a nan shi ne, in dai baka je ka kai wa yarinyar nan takarda ba, ba ni ba kai.
Abbas, tafiyar nan da za ka yi, ka kula da Allah, Allah zai kula da kai. Na san kana ɗaya daga cikin masu riƙon gaskiya da amana. To ka dawwama a kan haka. Komai wuya, komai rintsi za ka kai gaci.
Rahama, kina ƙara min ƙarfin gwiwa dangane da sha'anin rayuwata. Kina iza imanina, don haka na miki alƙawari za ki same ni mutum na.
Abbas, wannan tafiyan da za ka yi zuciyarka a karye take.
Kada ki damu, duk inda muke muna tare, saboda zuciyoyinmu suna son Allah. Rahama, duk abin da ke ga na yi miki, ba wai san raina ba ne. Iyayena sun fi ƙarfi na.
Abbas, wannan takardar ta mece ce?
Ki karɓa zan miki bayani.
Abbas, kada ka aikata haka gare ni. Kada ka yanke soyayyar da yake tsakanina da kai. Ka san fa ban da kowa a garin nan sai kai. Kai ne ka je ka rabo ni da iyayena. Ka tuna fa Abbas, iyayena ba sa son ka. Ni kuma na ce ina son ka a ranka. Abbas, yaya zan kasance idan kowa ya juya mun baya, kai ma ka juya mun baya? Ya san ki da raina Abbas. Kada ka mun haka.
So da ke wannan magana kotu da Allah ki ɗaga ta saboda wata 'yan matsala kaɗan.
To, wanda abinka, ai mun riga mun gama magana da yaji. Ko? Ran Litinin za mu kai su kotu.
Kada ka damu, tun daga gani ka ga Hajiya. Shi wanda aka shi ɗana ne, ita kuma wannan mata ta ce. A taimaka mana saboda dai wata 'yan matsala haka.
To ba komai, za mu duba kar ka damu.
To shi kenan. To na gode ranka yi.
Shi kenan, sai an jima, sauka lafiya.
Yaya, wannan shine wanda isan abin da Rahama take aikatawa.
Gaskiya ne.
Malam, yanzu za ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah.
Ware ku zan gaya maka tsakanina da Allah zan faɗa maka, ba zan maka ƙarya duk abin da ka tambaye ni ba.
Me ka sani dangane da matata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato yau ta zama yau mutum ne ka haife shi amma baka haifa halinsa ba. Kai kana zama da mutum da zuciya ɗaya, shi yana zama da kai da zuciya biyu. Wato irin waɗannan al'amuran na matarka sun daɗe suna faruwa. To amma da dai ban yi niyyar in gaya wa kowa ba, sai naga amma bai kamata in ƙyale a riƙa irin wannan kwamata ba, musamman ma kuma kaga ni abokin kaninka ne. Sai naga cewar idan na bata ci gaba da wannan aikata abin, kaga kai tana munafuntar ka, tana yaudarar ka. To mu akan idan mu muna gani yau kaga wannan mai mota ya zo, musamman gefannin magariba ko kuma da sassafe in ka fita aiki. Dan akwai wata rana da na ganka da jaka za ka yi ko tafiya za ka yi ne ko ina ne, to kana fita sai naga ta fito, tana fitowa sai wani mai mota ya zo, ko alhaji wane ne ne, to da iso da motar sai ya fito. Ni ya kira ma'aikata na ce ni ba na shiga gaskiya, na yi girma kuma mai gidan nan baya nan ba. Sai ce ai ya san mai gidan baya nan, ita matar ta gaya masa. Saboda haka sai ce da ni kawai da na ma ki shiga, sai ce da Allah in tafiya ta kawai. Sai naga ta fito ta shiga da shi sun shige, amma ban san me suka yi ba. Na dai ga lokacin da shiga ko ya riƙe hannunta ne ko menene ne ban sani ba. Shi sa na ce bari in gaya maka.
Jika, da Allah jika.
Amma ka yi haƙuri kawai wannan ka rabu da ita saboda ba mutuniyar arziki ba ce wallahi. Ka Allah ka raba mu da kazaman mata ka.
Yaya, ni ina ganin ka yafe mata jefi. Idan ba haka ba, idan aka ci gaba da tona shi, zai jawo wa zuri'a mu mummunan tarihi. Yaya, duk abin da ka ji Umma ta faɗa akan Rahama, ta aikata ne. Inda bata aikata ba, ba za a yi mata sharri ba. In mace fa ta faɗa abin nan, ya kamata ka ɗau mataki gaskiya.
Wato Najib, ina jin ka. Ka san lamari irin wannan yana da wahalar sha'ani. Kuma duk abin da aka ce ya haɗa iyaye da iyali, to lalle sai an bi abin a hankali, saboda in ba haka ba za a shiga hakkin wani. Lamari ne wanda za mu tsaya mu yi dube da hankali a kai da kuma tunani. Allah yadda za a gane yadda za a biyo al'amarin. Ba haka kurin a yanke hukunci ba, saboda aka yanke hukunci da ƙarshe kuma za a iya zuwa a yi da na sani.
Yaya, in mace fa ta faɗi wannan magana, yanzu in ba za ta yi mata ƙazafi ne? Kenan in mace mata ƙarya.
Hajiya, na yanke shawarar zan ƙara aure. Ba don komai ba sai don huce haushin da Rahama ta samu. Kuma na yi magana da wani lauya na da yake can Rasha. Ya ce in bar maganar komai sai ya dawo.
Kaga abin da nake ta gaya ma kenan, ai ni na san zaka gane gaskiya. Domin duk mutumin da yake azzalimi baya ƙarko.
Hakika babu mai iya mutum sai wanda ya yi shi. Dubi yadda na sakankance da Rahama.
Ba na so kana yawan maganar Rahama. Domin duk lokacin da kai maganar Rahama sai in ji zuciyata tana ɓaci. Ba don a ce Allah ya yi ni ina ɗaya daga cikin mata ba, da sai in ce duk mace ba 'yar goyo ba ce.
Safina, yaya kika tsinkaye kanki a wannan rana?
Ina mai farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana, kuma ina roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Insha Allahu zan kula da ke, zan tsare hakkinki, ba kuma zan tozartar da lamarinki ba.
Ina mai maka alƙawari za ka same ni ‘ya ta gari kuma mai kare hakkin aure, kuma zan bi ka sau da ƙafa.
To ya kamata mu je mu yi alwala mu yi sallah mu gode babban sarki.
To shi.
Lafiya lau.
Kai haƙuri kai daɗe, ban fito da wuri ba.
Babu komai, amarya ba kya laifi.
Ya kamata a ce gobe na je na gaida Hajiya. Yau kwana na 3 a gidan nan, naka ko ɗaya bai zo ba.
Haka ne, ki shirya sai in kai ki.
To shi kenan, wai ya ake ciki?
Ki damu, zan baki labari, amma sai mun samu nutsuwa.
To shi kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah. Ya na gane kana kallo na ko na maka kyau ne?
To dama, ai dole ne amarya ta yi kyau, musamman ma ke.
Ai ni fushi nake da kai, wai sai yanzu ma ka zo.
Ba haka ba ne, kin gane? Uzurruka ne suka yi min yawa. Wallahi shi yasa ban samu damar zuwa ba. Amma daga yau ne muke alƙawari kullum ma sai na zo. Kuma daga yau idan na zo ba zan tafi ma sai kin ce in tafi.
Wow, da ka yi haka kuma da na ji daɗi. Allah ya sa ka cika alƙawari.
In Allah ya yarda zan cika miki. Ina mai gidan naki ne?
Ɗazun nan kuma ya fita.
Ok, to idan ya zo ki ce masa na zo.
Haba, tun yanzu za ka tafi.
Ai sai kin gaji da ni.
Waye ka taɓa gani ya gaji da nasa?
To shikenan, bari in zauna.
Nazir, dan Allah in tambaye ka mana. Ina sauraron. Wai kai yanzu baka jin tsoron Allah kuma baka jin tsoron mutuwa?
Kai? Ka taɓa ganin wanda baya jin tsoron Allah kuma baya tsoron mutuwa?
Amma kuma ka saka matar wanka a cikin wannan hali?
Kana bani mamaki. To ai yanzu ni idan ban mata hakan ba, tona min asiri zaki. Hakan da ne kuwa, tuni na yi maganinta.
To yanzu kuma kun mantar da zantanta kenan?
Haba, ba mu ƙyale ta ba. Kai baka san mata na har yayi wani sabon auren ba?
Haba, da gaske kake?
To an gaya ma mu ɗin na wasa ne?
Lallai, jinkiri yana ga wanda ba shi da shi.
To.
Ka shigo?
Na cika miki alƙawarinki.
Ka cika min alƙawari. Saura nawa.
Wani alƙawari ne naki?
Wannan shine abin da na ƙudurce maka a cikin zuciyata. Duk abin da kake so zan maka. Tunda ni ba Rahama bace.
Kamar ya ke ba Rahama bace?
Abin da ya sa na gaya maka haka, na fahimce ka. Akwai wata damuwa a cikin zuciyarka dangane da ni. Amma sai ka ƙi gaya min. Ina tunanin wannan damuwan taka irin nawa ne.
Ta yaya aka kika gane ina tare da wata damuwa kuma nake gaya miki?
Ta yadda kake motsi da zuciyarka na gane haka.
Gaskiya damuwa ta ba za ta iya furtuwa a gare ki ba. Amma ki gaya min taki, idan ta yi daidai da tawa, shi kenan.
Idan abin da ke cikin zuciyata irin naka ne, ka ƙi gaya min, to yau mai gidan baya nan, za ka iya dawowa da dare.
Ke kuwa ya aka kika gane ina da wani ƙuduri a kanki? Shi kenan. Wannan abin da ya tambaye ni zan gaya miki. Irin wannan buƙata na nema a gurin Rahama kuma ta hana ni, ta nemi ta tona min asiri kuma. Tun daga ranar na wasa buƙata na danna ta cikin ƙangin rayuwa.
Ba ka tunanin nan gaba za a iya ganewa makircin ka ne?
Dabarun da na yi amfani da su suna da rikitarwa, don babu wanda zai iya cewa sharri ne mata. Don har mai shaidar zir na biya kuɗi ya zo yi mata ɗaki ya faɗa wa yaya cewa ya ganta tana kawo maza. In ban da ni kuma babu wanda ya san wannan.
Dama, har kashe Awal da aka ce ta yi dama ba gaskiya ba ne?
Awal da yake gani rashin lafiya ya Kuma na hana Umma ta ba da kuɗin magani saboda ni ma manufata ba ta biya a kanta ba, har ciwo ya kashe shi ya mutu.
Da ban ce na amince da wannan manufar taka ba, da ni ma za ka saka ni cikin yanayin da ka saka Rahama.
Ai ni idan na wasa buƙata sai ta yi yanka. To amma ke ba na tunanin zan yanke ki saboda kin yi min. Duk hanyar da zan bi don na shawo kanki, tuni na fara ƙirƙirar ta, kuma sai gashi da kanki ke kika min tayi.
Haka ne da shigo. Fita da shi.
Ba shi ma hannunka. Dan Allah kai mun aikin gafara. Wallahi na san ban kyauta ba. Kuma ne maka alƙawari. Haka ba za ta ƙara faruwa ba.
An kai da kuje da shi. Tasu tasu tasu.
Dole. Ba za ka tun wani shi. Ka fa abin da dole ya gama za ki mana? Kai, Allah. Allah. Cika. Allah cika.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Rahama, duka sharrin da na kulla miki bai rage ki da komai ba. Hasali ma sai cutuwa da nai kuma na tozartar da rayuwata. Dan Allah ki yafe mu.
Wannan ita ce takardar da Abbas ya kawo. Tun daga lokacin da ya ban takardar sai na samu kwanciyar hankali. Kuma abin da Abbas ya rubuta a cikin takardar shi ne: Rahama, na san duk abin da aka ce kin aikata sharri ne, amma ki kwantar da hankalinki. Na miki alkawarin zan fitar da ke ta hanyar da zan yi wata dabara na kama Najib tsamo tsamo. Kuma mun yi magana da DPO na 'yan sanda, ya bani haɗin kai. Don haka daga yau za a ɗauke ki daga police station, za a mai da ke gidan DPO ki zauna har sai ranar da asiri ya tono, sannan za a dawo da ke. Najib, matar da Abbas ya aura, ɗiyan DPO ce. Duk kuma abin da kaga ya faru, shi ya maka akai domin a kama ka. Najib, yanzu ya kake jin zuciyanka da ka ji ka wannan matsayi? Duk inda ka kai da ka rufa kanka asiri domin son zuciyanka, to asirin ba zai rufu ba. Allah yana rufe asirin waɗanda suka yi aiki na gaskiya ne. Ni kuma na san jarabawa ne Ubangiji ya ɗaura mu. Ƙarshe yanzu Allah ya fitar da ni. Ni zan koma ɗakin mijina, kai kuma za ka yi zaman waƙafi.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
Sai ka gwammace gida da shi. Sai mun saka ka a lilo kafin mu kai ka gidan maza.
To
To shi kenan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ki, Allah ya kiyaye. Sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Amin.
A wannan abin da nake so ka sa shi.
Ok, sa. Ke ne ke goya masa baya. Lokacin nake gaya miki baki yadda ba.
To gashi yanzu wannan yaron na gaya miki duk fitinar take faruwa a gidan nan shi ya haɗa ta. To gashi yanzu an je police station, wannan abun da ake zargin shi ne. Shi ya je ya gwada wancan, shi ya je nemi wancan. Wannan ma da aka aura dama ba auren gaske ba ne. Police ya kawo shi saboda a gwada don a gane waye mara gaskiya. Gashi na ya zo ya kama kansa. Yanzu haka yana police station. Ka fita lala ka koma inda ka fito lala.
Akan abin da na aikata maka. Ka yafe mu. Idan baka yafe mun ba, Allah subhanahu wa ta'ala ma ba zai yafe mun ba. Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da yake cewa isnani, abubuwa guda biyu, yu'ajjiluhum Allahu fi dunya, Allah yana gaggauta sakamako a gare su tun a duniya, albagai, zalunci, uqutul walidaini, da mai wulaƙanta iyaye. Idan baka yafe mun ba, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ma ba zai yafe mun ba, kuma na zalunci kaina, na zalunce ka.
Ke duk ka san da haka amma ka aikata haka?
Kuskure ne.
So kake in nuna maka ba komai na yafe maka don ka dawo ka sake yi? Na ce ka fita lala ka bar min gidana lala.
Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfirullahu lakum.
Shikenan. Na yafe maka saboda wannan hujja. Muna neman Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Na gode.
Halin zuciya sai mai hankali ne ke ganewa. Zo mu zauna zo mu saba haƙuri kyawun lamari.
Halin zuciya yini juyi mai sauyawa, zo mu zauna zo mu saba.
Rayuwa na ban tsoro saboda halin zuciya. Mai gida na yarda da ni zama na aure sai haƙuri. Guji halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare.
Halin zuciya yanayi mai juyawa sauyawa. Mata ta yarda da ni da ke nake yin alfahari.
Farkon fari da sallama zan farawa. Kuma soyina kuma mai gida inuwatawa. A zaman aure da ni da kai mun dacewa. Mun ci ribar soyayya da ni da kai yau sai fahari. Wuce halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare.
Yau ya dace da takama na takawa. Murmushin ki in na kalla zuciya sanyawa. Mu daga hannuwa ga Rabbana mi godewa. Ai zaman mu da juna ya zama kyawun lamari.
Wuce halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare. Halin zuciya da ni da kai sai mi nazari. Ka kula da ni na kula da kai mi alƙawari. Mun yi soyayya ta gaskiya yau mun ci gari. Mun raya sunnar manzo ta gaskiya mai kyan lamari. Wuce halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare.
Zan kula da ke matata na yi alkawari. Baɗini da zahiri zuciyata ta yi ƙudiri. A cikin zuciyata sanki ya gama tasiri. In ganki a dama na raina ke marari.
Wuce halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare. Haƙuri riba mai yinsa shi yayi dacewa. Halin zuciya mai hankali ke ganewa. Zo mu zauna zo mu saba min yo ganewa. Mun zama wata zara cikin dare mai haske gare. Wuce halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare. Rayuwa na ban tsoro saboda halin zuciya. Mai gida na yarda da ni zama na aure sai haƙuri. Wuce halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare.
Halin zuciya yanayi mai juyawa sauyawa. Mata ta yarda da ni da ke nake yin alfahari.
Halin zuciya sai mai hankali ne ke ganewa. Zo mu zauna zo mu saba haƙuri kyawun lamari.
Halin zuciya yini juyi mai sauyawa. Zo mu zauna zo mu saba.
Rayuwa na ban tsoro saboda halin zuciya. Mai gida na yarda da ni zama na aure sai haƙuri. Guji halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare.
Halin zuciya yanayi mai juyawa sauyawa. Mata ta yarda da ni da ke nake yin alfahari.
Farkon fari da sallama zan farawa. Kuma soyina kuma mai gida inuwatawa. A zaman aure da ni da kai mun dacewa. Mun ci ribar soyayya da ni da kai yau sai fahari. Wuce halin zuciya zaman ku sai yayi ɗorewa. Shi zaman aure haƙuri ake da juna a ci gare.
Yau ya dace da takama na takawa. Murmushin ki in na kalla zuciya sanyawa. Mu daga hannuwa ga Rabbana mi godewa. Ai zaman mu da juna ya zama kyawun lamari.
Wuce halin zuciya